Kare annabi ne a matsayin muna kare kanmu, ba dan kariyar mu tana da buƙatuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma kamar yadda aka faɗi, idan maƙiya annabi ba su yi shiru ba, bai kamata masoya annabi su yi shiru ba. To alhamdulillah, muna so wannan maudu'i namu a yau za mu ɗan yi magana ne, za mu yi tsokaci kaɗan akan halin da musulunci ya samu kansa tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da irin wannan kwamacara da muke fama da shi wajen maƙiya annabi, yaya abun yake tun farko zuwa yanzu. Abun da yasa za mu haska wannan, saboda mutane su mu riƙa fahimtar cewa abun ba bakon abu ba ne, dama fararre ne tun a baya. Saboda haka idan makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ca akan darajar annabi, ba bakon abu ba ne. Musamman muna son mu yi magana akan su man hum Ahlus sunnati. In an ce Ahlus sunna kam, su waye Ahlus sunna ne? Abun da yasa za mu ɗauki wannan maudu'i, saboda yanzu muna cikin wani yanayi ne wanda in an ce Ahlus sunna, hankali yakan koma wajen wahabiyawa ne, makiya annabi, sai a ɗauka su ne Ahlus sunna ɗin. In an ce yan bidi'a kuma, kowa tunaninsa ana yi ne da mu. To ya kamata mu gane wasu waye Ahlus sunna ɗin, sannan su waye yan bidi'a. Saboda haka sai mu bambance abun daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, kai tsaye za mu shiga cikin maudu'i. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Ibn Majah ya rawaito shi, sannan Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Al-Hakim ya rawaito shi, dukkansu sun rawaito wannan hadisi akan sharɗin Imam Muslim. Wannan hadisi shi Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na sanar 4596. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi hadisi na 2640 daidai. Sannan Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi a hadisi na 3992. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Za mu yi shimfiɗa da wannan hadisi. Manzo Allah ya ce: iftaraqatil yahudu ala 71 firqatan, wa iftaraqatin nasara ala 72 firqatan, wa sataftariqu hadhihi al-ummatu ala 73 firqatan, kulluha fi an-nar illa wahida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72. Manzo Allah ya ce al'umma ta za ta kasu kashi 73. Manzo Allah ya ce duk yan wuta ne sai ɗaya kawai, inji manzon Allah. Sahabbai suka ce: wace ce ya Rasulullahi? Manzo Allah ya ce: man kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi. Wanda ta zama ita ce za ta kai mutane ga aljanna, ita ɗaya tal, ita ce wanda ni nake kai, sahabbai na suke kai, da duk wanda ya biyo bayan su akai. Wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato hum a ko kuma hiya sawadul azami. Wata ruwayan kuma hiyar jama'atu. Daga wannan kalma a wannan ruwaya na hadisi, hiyar jama'atu, aka samu kalman Ahlus sunnati wal jama'a. Daga wannan kalma ta manzo Allah, hiyar jama'a. To cewa Ahlus sunnati wal jama'a babu shi a nassin Qur'ani, babu shi a nassin hadisi. Idan za mu yi magana da yaren da wahabiyawa suke mana yare, duk abin da annabi bai yi ba bid'a ne, kiran kansu da Ahlus sunna ma sai zama bid'a, domin babu shi a nassin Qur'ani, babu shi a nassin hadisi, babu Ahlus sunnati. Ba hadisin da za ta ka kawo hadisin da annabi ya ce Ahlus sunna, babu. To amma yayi daidai da kuma ma'abota sunna din. To ita wannan kalma ta Ahlus sunna, abin da yasa aka faro ta, wato tun lokacin da aka samu rikici na kashe Sayyidina Usman, Allah ƙara masa yarda, da abubuwa suka ɓaci, aka yi waqatul Jamal, aka yi waqatul Siffin, abubuwa ne suka zamanto ba daɗi, har aka zo aka samu matsalar da aka samu tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. Daga ƙarshe aka samu Khawarij, aka samu Rawafid. Wannan cikin firƙoƙin da annabi ya faɗa ne suna ciki, wanda za mu ga irinsu a yawa da yawa cikin musulunci, su Mu'tazila, su Murji'a, su Qadariyya, su Jahmiya, su Mu'attila, duk suna nan, firƙoƙi ne waɗanda suke batattu. To amma waɗanda aka fara samu su ne Khawarij da Rawafid. Kuma idan muka ɗauko Khawarij yanzu, su ne Wahabiya, ba abun da ya bambanta su, kamar yadda Ibn Taymiyyah zai gaya mana yanzu a littafinsa. Domin mun faɗa a karatunmu na baya, yanzu duk abun da za mu bayar na hujja, abun da ake kafurta mu da shi, za mu koma cikin littattafansu. Saboda haka sai aka kafurta kowa yanzu a huta. Ina ba ta an fahimta. Za mu ji su waye Wahabiya, Khawarijawa daga wajen Ibn Taymiyyah da waɗansu dalilai wanda za mu biyo baya da su insha Allah. To wannan kalma ta Ahlus sunnati wal jama'a, jama'a, wato idan an ce Ahlus sunnati wal jama'a, su waye Ahlus sunnati wal jama'a? Shi ma ba za mu faɗaɗa ba. Akwai littafi da na zo mana da shi wanda ya ishe mu hujja, kuma ina so da Allah masu calculator su yi mun lissafi wanda ya wallafa littafi yau da rasuwarsa shekara nawa.
Ya rasu shekara ta 429 hijiran manzan Allah. Abu da mun da Allah a bani adadin shekaru da rasuwansa ba. Shi wanda littafin ba da rubuta littafin ba, ya rasu shekara ta 429 da rasuwansa. To wannan littafi, sannan miladiya kuma gashi shekara ta 1027 da rasuwansa. Nan ma a buga shekara ta 1027. Littafin shekararsa nawa? To muna da dai wannan littafi yanzu ya shekara 1000 a duniya. Sunansa Alfarqu Bainal Firaq. Sunan mai littafin Sheikh Abdul Qahir ibn Sheikh Al-Qahir Al-Baghdadi, mutumin Baghdad ne shi wannan littafi. Yau wannan littafi shekaransa 1000 da wani motsi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bai zo ba lokacin, Ibn Qayyim bai zo ba, Ibn Kathir bai zo ba, Ibn Abdul Hadi bai zo ba, Imam Zahabi bai zo ba, ballantana Muhammad bin Abdul Wahhab dan kwanan nan. Ina fata an fahimci abin da nake nema. Wai kan ji suna cewa su ne Ahlus Sunna, su ne Ahlus Sunna. Sama da shekara 1000 ake da wannan sunan. Sun zo ne sun kwaci sunan da ƙarfi. To amma za mu tona asirin su dan a gane sunan ba nasu ba ne, ƙarya suke yi. Wannan littafin da shekararsa yanzu 1000 da wani motsi, Alfarqu Bainal Firaq. To me wannan littafi ya kawo mana su wane ne Ahlus Sunnati wal Jama'a? Mutum takwas, kuma za mu faɗe su a gurguje. Na farko ya ce sinfun minhum ahadu ilman bi abwabi tauhidi wan nubuwati wa ahkamil wa'di wal wa'idi was thawabi wal iqabi wa shurut al ijtihadi wal imamati waz za'amati, wa salaku fi hadha an-naw' min al-ilmi طرق الصفاتية من المتكلمين الذين تبرؤوا من التشبيه والتعديل ومن بدع الرافضة والخوارج والجهمية والنجارية وسائر أهل الأهواء الضالة. Kashi na farko kenan. Waɗanda suke kashi na farko wanda ake kira Ahlus Sunna, mutane ne wanda suke da ilimi na tauhidi, ba tauhidin raina annabi ba, tauhidin da za a raba ka da manzon Allah ba tauhidi ba ne, ko ba kansa muke faɗa ba? Wai tauhidi a kaɗaita Allah kawai. Saboda haka daga wannan ne aka zame ake cewa tauhidi, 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 sai aka koma ana taɓa mutuncin manzan Allah. Duk tauhidin da zai taɓa mutuncin manzan Allah ba tauhidi ba ne. Kuma na ba da misali guda ɗaya. Da Allah, in an ce tauhidu da Larabci, me ake fassarawa? Ɗaya, ba kaɗaitawa ba? To da Allah, muna so a mana tauhidin muji. Rukunan musulunci nawa ne? Biyar. Wanne ne na farko? Tauhidi. To muna so da Allah, dukkan mu nan mun san tauhidi. Da Allah ku taya ni, ni dai ga irin wanda na iya, ban sani ba ko dai ni din bako ne a ciki. Ni dai abin da muka karanta cikin hadisin nan na Arba'una Nawawi ko, wanda malaika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo ya samu manzon Allah ya ce akhbirni anil Islami, ba ni labarin musulunci. Da Allah ne ya ce masa al islamu an me? An tashhada Allah ila illallah. Iya nan ya tsaya ko ya je gaba? To me ya ce? Wa anna Muhammadar rasulullah. An ce tauhidi kuma an samu suna biyu. An ce kadaitawa. Duk rashin iya larabcin ka dai tauhidu kadaitawa ne. To yau abun mamaki, tauhidu amma suna biyu, kuma wai da wannan tauhidin ake taba annabi. Wani tauhidi ne wannan? Tauhidi yan gada gada. To tauhidi ma da ake kai Allah a ajiye shi a sama kamar waɗancan mutanen, wai tauhidi ma Allah na sama kawai, a jama ar-rahmanu ala al-arshi stawa, a ce ma dole kawai a bar Allah a can. In an tambaya, an tambaya, an kai su bango, sai ce to ai wannan kun dawo mutasha, kuma wasu ce mana mutashabihun, kuma su ne fa, su ne waɗanda suke mutashabihun kuma mutajassimun. To tauhidin da za a ce maka wai kuma cikin tauhidin su, dan mu gane cewa yan bid'a ne, dan karatu namu zai tafi da Ahlus Sunna wal bid'a ne wa ahlul bid'a. Da Allah, an ce akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidi uluhiyya, akwai tauhidi asma'ullahi ko al-asma'u was sifat. Dan Allah tambaya, ka tambayi duk wahabi, ban cire kowa hula ba, ka tambaye shi annabi ne ya kasa? Wallahi bai isa ya amsa ba. Da Allah, annabi ne ya kasa tauhidi rububiyya? Annabi ne ce tauhidi uluhiyya? Annabi ne ce tauhidi asma'u was sifat? To idan ka ce tauhidi rububiyya, uluhiyya, asma'u was sifat, ina tauhidi qudusiyya? Ina tauhidi Malikiyya? Ina tauhidi muhaiminiyya? Ina tauhidi aziziyya? Duk ba sunayen Allah ba ne? To me ya cinye waɗancan sunaye? Saboda tsabar bid'a, wai an ce tauhidi uluhiyya, tauhidi rububiyya, asma'u was sifat. To wannan malamai da wannan malami yake magana masu tauhidi ba irin waɗancan ba ne, wanda suka san ilimin tauhidi na gaskiya wajen girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanin wan nubuwa, da kuma waɗanda suka san menene annabta na annabawa gaba ɗaya, suka san wa akamul wa'd wal wa'idi, suka san hukunce hukuncen narkon azaba da Allah ya shirya wa kafirai da kuma tattalin da Allah ya yi muminai.
Zuwa ga ƙarshen abin da ya magana, saboda ba lokaci ba za mu fassara duka ba. Na farko kenan. Wasinfu sani, na biyu, minhum a'immatul fiqh, su ne malaman fiqh, na biyu kenan. Na uku, ayi haƙuri zan yayyanke ne saboda ba zai ɗauke mu ba lokacin. Na uku su ne minhum humul ladina ahadu ilman bi turqil akhbari was sunan al ma'surati wat ta'dili wa lam yakhlaqu ilmahum bi zalika bi shay'in min bidai ahli al awai adalla. Su ne waɗanda suka tattaro ilimi na sanin labarun tarihin musulunci da sanin sunnan manzon Allah wanda aka gado da abun da ya kama da wannan, ko ba su cuɗanya ilimin su da waɗanda suke a ahlul ahwa'i ba, irin su Mu'tazila, Jami'a da muka faɗa ɗin nan. Na uku kenan. Na huɗu, qaumun ahadu ilman bi aksari abwabil adabi wan nawi wat tasrifi da sauran ilmomi. Su ne malaman da suka tattaro ilimi na sanin adabi na Arabiya da abun da ya shafi nahu da sarf da sauran ilmomi na lugha Arabiya. Sinfi na biyar, hum alladhina ahadu ilman bi wujuhi qira'atil Qur'an wa bi wujuhi tafsiri ayatil Qur'an. Wannan kenan na biyar. Na shida, nan ne mahallin shahid din mu. Mu ji na shida, su waye ne Ahlus sunnati wal jama'a? Sai ce hum az-zuhadu as-sufiyya. Wannan magana musamman shekara 1000 ne. Da Allah, wanda ya ce sufi ba Ahlus sunna ba ne, dan Allah bai zama mahaukaci ba? Ana magana sama da shekara 1000, kai dan yau kana magana. Cikin mutane takwas waɗanda suke Ahlus sunna, ga sunayen sufaye na: Az-zuhadu sufiyya alladhina absaru fa absaru wa atabaru fa atabiru wa radu bil maqduri wa qararu bil maysuri wa alimu anna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika mas'ulun anhu. Wannan su ne sufaye, kuma su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma da ya zo yayi magana ma a ƙarshe yake cewa su waɗannan sufaye cikin sifofinsu wa nafi tashbihi, sun kore wa Allah kama da kowace irin kama. Sannan wal qana'ati bima ruzuqu, suna wadata da abin da Allah ya azurta su. Sai ce wal irabi anil i'tirabi, da kawar da kai da dukkan abin da yake ba daidai ba ne cikin shari'a. Sai ce zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. To su baye suna cikin Ahlus sunna, sama da shekara 1000 ake wannan magana. Na shida, a na bakwai, qaumun murabiduna fi suhuril muslimina fi wujuhil kufrati yujahiduna a'da al muslimina. Su ne waɗanda suka tsaya suka toshe duk wata kafa da za a taɓa wa musulmi mutunci, suka tsaya suka yi jihadi saboda yaƙan maƙiya musulunci. Na ƙarshe su ne ammatul buldani allati ghalaba fiha shi'aru ahli sunnati duna ammatul biqai allati zahara fiha shi'aru ahli al-awai aballa. Su ne waɗanda duk inda aka samu mutanen kirki waɗanda suke bibiyan irin waɗannan halayya, to suna cikin ahli sunnati wal jama'a. Yana daga cikin halin ahli sunna baya rena wani. Halin ahli sunna ne baya rena wani, baya cin mutuncin wani, baya kafurta wani. Dan Allah, Wahabiya haka suke? Sai sun gama karatu gaban malami, Allah ji kan ko wannan zawiyar da muke ciki, zawiyar Shehu Modibo Sule, Allah kara masa yarda. Lokacin da muke yake shi Modibo yake raye, muke karatu a gabansa, mun yi karatu da Wahabiyawa da yawa, kuma suna zuwa su yi wa'azi su zage mu. Da Allah, mai kunya zai zo gaban malami ya yi karatu ya je zagi malami? Sai mutanen banza. To ahli sunna sun ari riga ne ba ta su bace, amma za mu sake jin wani abu kuma daban. Bayan mun ja wancan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa al'umma su za ta kasu kashi 73, duk ɗan wuta ne. Sai ya ce sai guda ɗaya wanda nake kai da kuma waɗanda sahabbai na suke kai, inji manzon Allah, da kuma waɗanda suka biyo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan abin da za mu ɗauka shine za mu ɗauka waɗansu hadisai guda biyu zuwa uku don mu ji yadda waɗannan Wahabiyawa suke, sai mu auna su, ko mu bari ma mu ɗauko hadisin mu karanta, mu bari duniya ta yi alƙalanci su waye suka yi kama da wannan hadisi, don mu gane su waye hadis sunna ɗin. Na farko, hadisin Imam Bukhari a cikin Kitabul Magazi, hadisi na 4351. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala da shi da Khalid ibn Walid zuwa Yaman, zuwa wani yaƙi. Da aka je sai aka samu wata ganima. Sai tun kafin su dawo, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu sai ya aiko wa manzon Allah hadiyarta. Da aka aiko wa manzon Allah, shine ake faɗa cewa ba'atha Ali ibn Abi Talib ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min al-Yaman bi zuhaibatin fi adimin, ya ce maqruzin la tuhassal min turabiha. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya samu wata dama, sai ya aiko wata hadiya wacce take ta azurfa, kuma wacce take cikin mutuncinta tun ma bata zamanto an mai da ita ta zamani ba. Ya aiko wa manzon Allah. Da ya aiko manzon Allah, fa qassamaha bayna arba'ati nafar, sai manzon Allah ya raba wa mutane huɗu. Na farko ya bawa Uyainata ibn Badri da Aqra ibn Habis Da Zaid ibn al-Khayr. Na huɗu an yi saɓani, aka ce in ma Alqama ko kuma Amir ibn Tufayl. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba musu su huɗu. Bayan ya raba, wani mutum a cikin sahabbai sai yake cewa: "Kunna nanu haqqu bi haza min haula'i." Wannan rabo da aka yi, wannan kyaututtuka da aka bayar, waɗannan mutane huɗu da aka bawa, to lallai mu muka fi cancanta da a bamu, ba waɗanda aka bawa ba. Yanzu wannan wa yake tuhuma? Yana tuhumar manzon Allah ne. Mu muka cancanta a bawa wannan kyauta, ba waɗannan mutane ba. Sai labari ya zo kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai hankalin manzon Allah ta shi, ran sai ɓaci. Sai yake cewa: "Ala ta'amanuni wa ana aminu man fis samai, ta'atini khabaru samai sabahan wa masa'an." Manzo Allah ya ce: "Yanzu ba za ku bani aminci ba, ku yarda da ni? Ni ne fa amintacce, amintaccen da saboda aminci na safiya da maraice Allah yakan aiko mun da labarin abin da ke gudana cikin samai da kasai gaba ɗaya, saboda amanan da Allah ya yarda da ni. Yanzu Allah ya mun aminci, sammai da kasai ana bani labari. Iya rabo in yi wa mutum huɗu, ku ce ban yi abin da ya dace ba?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɓaci. Me ya faɗan wannan fa mai sallah ne, mai sallah ne, ba kafiri ba ne. Bayan an yi wannan, sai wani mutum ya tashi. Faqama rajulun ghairul ainaini musharriful wajnataini nashizul jabhati kassul lihiyati ma'luqur ra'si mushammarul izari. Wannan sifofin kawai nake so a riƙe mu. Wani mutum sai ya tashi, ghairul ainaini, mai kwarmin ido, idanu sun dan fada, yana zazzare su. An ji ɗaya. Na biyu, manzo Allah ya ce musharriful wajnataini, yana wato jijiyoyinsa sun taso, alaman kullum cikin huci yake, ransa a ɓace. An ji biyu. Na uku, a afwan, ɗaya jijiyoyinsa, na shi jabhati, yana da irin shati shati a goshin nan. Sannan kasul lihiyati, mai zabgegen gemu, katon gemu irin wancan na baucin nan, an gane irin geshin ko? Kasul lihiyati ana magana ne, ka san da an taba sai a riƙa cewa a wai barin gemu suna ne, sunna ne idan kai dan Ahlus sunna ne ba. Yanzu a nan annabi kushe gemun yake yi saboda na banza ne. Yanzu kan ni ma sun fi da ajiye gemu da yan disco, duk ba yayin gemu ake yi ba. To nan annabi yake magana, yake cewa kasul lihiyati, mai katon gemu, maluqur ras, mai askakken kai. Sai ya ƙara gaba ya ce mushammarul izari, mai ɗagaggen wando. Wannan annabi ne yake magana, mushammarul izari, mai ɗagaggen wando. Da Allah, wannan sifar ta mu ce ko ta wasu? Wallahi ta su ce. Annabi ne yake wannan magana, kuma a cikin Bukhari, kuma sun yarda da Bukhari ko? To Bukhari ne yau yake magana ga irin abun da wannan mutum ya tashi yake ga manzo Allah. Da ya tashi sai ce manzo Allah ya ce: "Allah, ka ji tsoron Allah." Abun da ya ga annabi kenan. Da ba rashin ladabi wa manzo Allah ai gada suka yi. Yace: "Ita Allah, ka ji tsoron Allah." Manzo Allah ran sai ɓaci, ya ce: "Wailaka, Allah wadaranka, awalastu ahlu awalastu ahqqu ahli al-ardi an yattaqi Allah? Yanzu duk duniya bai kamata a ce ni kowa ji tsoron Allah ba?" Summa wannan rajulu, sai mutum ya juya ya tafi. Bayan ya tafi, Khalid ibn Walid ya ce: "Ya Rasulullahi, ala adribu unuqahu? Ba za ka bar dama in je in kashe shi ba, ya manzon Allah?" Manzon Allah ya ce: "A la, la'allahu an yakuna musalli." Ai wata kila yana sallah. Nan wani karatu ne manzon Allah ya mana. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san yana sallah, amma me yasa manzon Allah ya ce la'allahu? Saboda sallah ta banza yake yi. Annabi ya san yana sallah, annabi ya san yana sallah, ya ce amma la'allahu an yakuna musalli, wata kila ai mai sallah. Sai Khalid ibn Walid yake cewa: "Wa kan min musallin yaqulu bi alsinatihi ma laysa fi qalbihi." Ya Rasulullahi, nawa aka samu waɗanda suke sallah amma abun da suke faɗa a baki daban, abun da ke zuciya daban? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "A'a, inni lam Umar an aquma quluban nas. Allah bai min umurni in dinga bincika, ina kwankwasa, ina bincika zukatan mutane ba. Wala shuqqa budunahu. Allah bai sai in tsaga zuciyar mutane in ga me suke faɗa ba." Sai da ya juya ya tafi, sai manzo Allah ya kalle shi, shi mutumin ba. Sai manzo Allah ya kalle shi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya juya, sai manzo Allah ya ce: "Innahu yakhruju min bi'di hadha qaumun yatluna kitaballahi rabban la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya." Yace: "Wa azunnuhu la in adraktuhum la aqtulannahum qatla samuda." Sai da ya juya ya tafi, manzo Allah ya kalle shi ya ce: "Kuma wannan mutumin, waɗansu mutane za su fito a cikin tsakonsa, yatluna kitaballahi rabban, suna karanta littafin Allah ɗanyen karatu." Da Allah, tunda Allah ya ce yatlu, manzo Allah ya ce yatluna kitaballahi, annabi wani littafi yake nema? Qur'ani, Qur'ani.
Yace za su zo suna karanta Alqur'ani kuma rabban Qur'ani, wato ɗanyen karatu dan bana bakwai, ka ji makharijul huruf suna fita, kalkala yana fita, idgam da iqlab da ikhfa da izhar, izharu shafawi, komai yana fita. Kai in ka ji karatu zaka ɗauka daga Saudiya ya fito saboda in qira'a. Manzo Allah ya faɗa kuma yatluna kitaballahi rabban, amma annabi ya ce la yujawizu hanajirahu, karatu baya wuce makogoron su, inji manzon Allah. Yanzu mu idan ka zo ko masallaci ka zo yau ka samu ana sallah, idan ka ji liman yana karatun sa lafiya kalau, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai ka bi shi sallah lafiya kalau. Amma shi idan ba ya ji wannan kakale ba sai ce a wannan ai bai iya tajwidi ba, ko ba haka suke ba? Su dubi gwani Qur'ani su raina shi, wanda ko tilawa izu 10 mutum bai da ita, sai an zo sallah yake iya tilawa. Yayi maka sumuni biyu a sallar asuba, raka'a biyu, yayi ma nusu. In ka ce zai tilawa ko ba zai iya ba. To manzo Allah ya riga ya ishara, ya ce la yujawizu hanajirahum, karatu ba ya wuce makogoro. Yace yamruquna min ad-dini kama yamruqu samu min ar-rabiya. Annabi ya ce suna fita daga musulunci kamar yadda ka san ka harba kibiya ta fita, haka suke bari musulunci kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa azunnuhu, ina zaton mutanen da za su fito ɗin nan jikokin wannan mutumin ne. Yanzu yana annabi ya ce yana zato, kana zamanin zaton ne? Ai manzo Allah ya wuce zato, kai ma ka sani. Annabi Muhammadu wanda yake ba da labarin abun da ke cikin aljanna ne zai ce ma yana zato, ka ɗauka zaton ne? Gaskiya ne, tabbas ne. Manzo Allah ce wa azunnuhu, ina tsammanin wannan mutumin daga ƙafansa ne makiya wannan wanda suke da wannan sifa za su fito, inji manzon Allah. Sai manzo Allah ce da in adraktuhu, wallahi da zan same su, la aqtulannahum qatla samuda, da na kashe su kamar yadda Allah ya wa samudawa. Wa amma samudu fa uhliku bil dagiya. Manzo Allah ce da zan samu waɗannan mutane a yau, wallahi da na kashe su irin kisan da Allah ya wa samudawa. Ashe mu da muke musu rabi da sauƙi muke musu, da za mu da wannan karatu duk da fifile musu kawo ya kamata a yi. To wannan manzo Allah ne yake magana. An ji hadisi na farko kuma Bukhari ne. Hadisi na biyu a Bukhari har yanzu, hadisi na 5058. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakhruju fiikum qaumun taqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa amalakum ma'a amalihim wa yaqra'una al-qur'ana la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-din kama yamruqu samu min ar-ramiyya yanzuru fi an-nasri fala yara shay'an wa yanzuru fi al-qibli fala yara shay'an wa yanzuru fi ar-rishi fala yara shay'an wa yutamara fi al-furuq. Haka manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ce waɗansu mutane za su fito, qaumun taqiruna salatakum ma'a salatihim. Idan kun ga sallar su, inji annabi, sai ku raina sallar ku. Da kun ga suna sallah, inji annabi ba, za ku raina sallar ku. Kai idan za ka yi sallar ka lafiya kalau, ba kakale ba wani a istahu aqimu sufufakum, kaga mutum yana ta sare ma ido yadda ka san zai daushe ka, ko ba ka ke ba? In za a yi kabbara ma sai an mata wani Allahu akbar, ko ba ka ba ne? Mu yanzu ne ba mu zai su Allahu akbar, an gama lafiya kalau, amma shi sai an kalli can, an kalli nan, kai ida ba kai dan yi ba, yadda ka san wani mai ba ran ƙwallo da harshe. Dan Allah in ka ga wannan, in ka ga nan wai ka rena ba, to kada burge ka. Tagiru menene manzo Allah bana tagiruna salatakum ma'a salatihim. Annabi ce in kun ga sallar su za ku rena sallar, kar ku ɗauka wa burgewa ne. Annabi ya riga ya faɗa. Ga an mommo ka kafafuwa, an babban gare tukunna, ana ta daddaga hannaye, ana wani motsayewa, Allahu akbar, an yi haka, ko ba ka ke ba ne? Ba ka suke sallah ba? To annabi ya riga ya faɗa, in kun ga tasu sai ku rena taku. Kai ga duka Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, cikin sauƙi. Amma shi duk yadda za a yi sai ya nuna ma iya yi. In ya zo karatu ma sai ya ji wanda iya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. In ba haka yayi ba, in dai ka ji liman ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahman ya ce a wannan bai iya tafsiri ba, ba za mu bi shi sallah ba. Dan Allah ba za ka daina naka ba. To annabi ya riga ya yi magana. Mutanen banza ne, kar su burge ku. Sallar da ba ta zuwa ko ina, sallar mabiyin manzon Allah me za yi ita? To manzon Allah ne yake magana a nan, kuma a Bukhari. Ina an yarda Bukhari kam, to hadisin Bukhari ne, hadisin Bukhari ne. Tajiruna salatakum wa siyamakum wa asiyamihim. Azumin ma idan kun ga nasu sai kun rena naku. Kaje ka ga yadda ake mana masallatan ma, in ka je ka ga yadda ake kombo a cikin masallatan, in ka ga yadda ake kawo waɗansu tsare-tsare, in ka ga yadda ake abubuwa na fashion, kai da kaga fashion din da ka sa akwai manufa, ko ba shi ba ne? Don ka za su yi ba ya tare na naku. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amarakum ma amali. Idan kun ga aikin su na ibada, kun ga aikin su na addini, sai kun rena naku. Kuma ka lura ka gani duk abin da za a yi, mu namu sauƙi, nasu kuma tsanantawa. To za mu zo mu ji a cikin sifan khawarijawa, yana daga cikin sifar su al-mutashaddiduna fi dini ne.
Manzo Allah ya wannan magana, yace wa yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum. Manzo Allah ya ce suna karanta alqur'ani, alqur'ani ba wuce makogorin ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yamruquna min ad-din kama yamruqu samu min ar-ramiya, suna fita daga musulunci kamar yadda ka san kibiya take fita daga cikin bakanta, inji manzon Allah. Yanzu fi nasr fala ya shay'a. Kibiya ma, inji manzon Allah, wacce idan da za a harba tana iya huda mutum ta wuce, ka ɗauke ta baka ga jini a jikinta ba, irin wacce ake cewa ga jini na wuce ɗin nan. To haka suke bari musulunci, inji manzon Allah, fil suke fita. To wanda ya kalli musulmi ya ce kafiri, ai annabi yayi gaskiya. Musulmi ya kalli musulmi ya ce wa musulmi kafiri, annabi ya ce take ya zama kafiri. Ba fita musulunci ba cikin kalma ɗaya, wane kafiri, daga wannan kalmar ya zama kafiri. To shi yasa manzo Allah ya faɗa wannan: wa yanzur fil qidai fala yara shay'a, wa yanzur fil rishi fala yara shay'a, wa yutamara fil fu. Haka kuma za ka ga sun ana ta jayayya ma akan abin da aka harba, ce ni kamar ba fa shine kibiyar da aka harba wa wani ta wuce ɗin, kamar ba wai ta huda shi, ita ta huda shi ta kashe shi ba, saboda tsabar babu komai a ciki. Wato annabi yana ba da misali yadda suke barin musulunci ne kamar yadda wannan kibiyar take barin jikin mutum. Wannan hadisi na biyu kenan. Hadisi na uku shi ma a cikin Bukhari, hadisi wanda yake na 749 da 94, 794 a cikin Kitabul Fitani, hadisi ne daga Abdullahi dan Umar. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai yayi addu'a, yace: "Allahumma barik lana fi sha'mina wa barik lana fi yamanina." Akwai mutumin Najd a wurin, sai yake cewa: "Fi Najdina ya Rasulullah." Sai manzo Allah ya shiru. Manzo Allah ya ce: "Allah ka yi wa Sham din mu albarka, Allah ka yi wa Yaman din mu albarka." Mutumin Najd sai ce: "Da Najd mu ya Rasulullah, tunda kowa na sai sani." Sai manzo Allah ya shiru, bai mata addu'a ba. Ya ƙara addu'a ta biyu, manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Allah ka yi wa Sham albarka, Allah ka yi wa Yaman albarka." Sai ya sake cewa: "Da Najd mu." Annabi ya shiru. Sai da annabi ya sake ta uku, da ya sake cewa: "Da Najd mu," sai manzo Allah ya ce: "A'a, ba za a yi wa Najd addu'a ba." Sai ya ce: "Hunaka zalazil wal fitanu wa biha yaqmu qarnu shaytan." Manzo Allah ya ce kaga duk wata girgizan fitina, duk wani bala'i da musulunci zai shiga, inji manzon Allah, ya ce daga Najd zai fito. Wa biha yaqmu qarnu shaytan, kuma ya ce shaytan ma daga can zai kullo, kawon shaytan a can zai kullo a Najd. An san ina ne Najd? To Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda ya kafa wahabiyanci a duniya, dan Najd ne, dan Najd ne. Annabi ko addu'a bai mata ba, cewa ya can fitina za ta fito. Dan Allah, fitinan ta fito ko ba ta fito ba? Muhammad ibn Abdul Wahhab dan Najd ne. Ba a taɓa sawa musulmi bom a masallaci ba sai da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo. Ba a taɓa cewa musulmi kafiri ba sai da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo. Ba a taɓa sawa mutane bom suna sallah ko suna kasuwa ba sai da wahabiya ta zo. Kuma duk wata ƙungiya da ka sani a duniya mai ta'addanci tana intisabi ne da wahabiyanci. Dukka, ban cire ko ɗaya ba. Ba ƙungiyar su ba, ba ƙungiyar Shi'a a ciki, babu. In ka jance maka ISIS, wahabiyawa ne. In ka jance maka Al-Shabab, wahabiyawa ne. In ka jance maka Al-Qaida, wahabiyawa ne. In ka jance maka Taliban, wahabiyawa ne. Duk wanda ka je yana ɗaukar makami ya kashe mutane ba wahabiya ne, ba wani canji. To daga ina suka fito? Daga Najadu. Me annabi ya faɗa kan Najadu? Annabi ya ce ba ta da albarka. Annabi me ya faɗa? Ya ce a can fitina za ta fito. Ta fito ko ba ta fito ba? Yanzu duk abin da musulmi suke ciki a duniya daga Najadu ne. Wannan ma Bukhari yake, hadisi yana nan a ciki. Sannan wannan hadisi guda uku kenan. Abu na ƙarshe da za mu kawo akan wannan nukɗar, duk abin da ka gani cikin abin da wahabiya suke babu bako. Qur'ani ya tabbatar mana, har masallacin su sai da Allah ya yi mana magana akai, dan kar mu ɗauki wani abu bako a ciki. Lokacin da suka gina masallaci a cikin Suratul Tauba, lokacin manzo Allah ya tafi yaƙin Tabuka, sun zo su roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce: "Ya Rasulullahi, mun gina masallaci saboda yanayin ruwan sama da masu rauni da marasa lafiya da sha'anin dare, saboda masallacin ka yayi nisa, muna so ka zo a buɗe mana masallacin." Manzo Allah ce: "Zan je Tabuka, ina dawo zan zo in buɗe." Da manzo Allah ya faɗi wannan, to sai Qur'ani ya kawo mana kissan masallacin: alladhina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yalifuna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadibun la taqum fihi abadan. Abun da za mu duba a wannan masallaci shine mutum 12 ne suka gina masallacin, mutum 12 ne. Na farko ana kiransa Huzam ibn Khalid, shi ya bada fili a gidansa aka gina masallacin. Ɗaya kenan. Akwai Sa'alaba ibn Hadi, akwai Mutab ibn Ushayri, akwai Abu Habibata ibn al-Aftar, akwai Ubad ibn Hanif, akwai Jariya ibn Amir, akwai Majma ibn Haritha a ibn Jariya, akwai Zaid ibn Jariya. A ƴaƴan mutum ɗaya ne, Majma'a ibn Jariya da kuma Zaid ibn Jariya. Sannan akwai Majma ibn Jariya, akwai kuma Nabtal ibn al-Harith, akwai kuma Bahzat, akwai kuma Bujad ibn Usman, akwai Wadi'atu ibn Sabit. Waɗannan su ne mutum 12 da suka gina masallacin. Dan suka gane Abun da duk yake faruwa a yau dama an riga an yi shi. Sai suka nemi wani mai ƙananan shekaru a cikin su wanda ya fi su iya karatu Qur'ani, sai suka ba shi limanci. Haka suka yi, wanda ya iya karatu Qur'ani kuma matashi, sai suka ba shi jagorancin masallacin. Yanzu ka duba duk masallaci ko naku ne, in kuka yi garaje aka zo aka ce za a gyara a sabunta, in kuka yi garaje suka karɓe, duk dattawan masallacin sai sun kore su, ɗan iskan gari ke. Sai su ɗauko wani wanda yake mara kunya da wando irin wando da muka faɗa da zuwa mushan barin nizami, sai a ɗauko shi a kori dattawa a bashi masallacin. Haka ake ko ba haka ake ba? Ashe ba abin da ya fara. Suka gina masallaci, suka nemi yaro wanda ya iya karatu Qur'ani suka bashi, amma shi lokacin da aka bashi ya limanci bai san dan munafurci aka yi masallacin ba. Sai daga baya ya gane, ya zo ya tuba, aka karɓi tubansa. To waɗannan mutum 12 suka gina wannan masallacin, kuma mu ji sunan masallacin daga Allah ba, alladhina takabu masjidan diraran, masallaci ne na cutarwa inji Allah, wa kufran, masallacin kafirci, wa tafriqan bainal mu'minina, kuma masallaci ne wanda aka shi dai ya rarraba kan mu'minai. Da Allah, wani masallaci ne ya raba mu'minai? Masallacin Wahabiyawa ne. Yanzu ka cire shekara 50 baya, babu inda za ka je sallah ka rinka tambaya wannan masallacin na suwaye. Haka ne ko ba haka ba? To suwa suka raba mutane? Wahabiya. Wannan da nasin Alqur'ani, masjidan dirarar wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina. Wai za ka yi sallah ba, in azhar ne raka'a huɗu ne, Fatiha da sura raka'a biyu na farko, Fatiha ba sura raka'a na biyu. Wai abun takaici, wai kana tambaya masallacin suwaye. Shi wancan haka zai yi, kai ma haka za ka yi. Amma saboda an sa mana bala'i cikin mu na sharrin wahabiyanci, wai ka zo sallah kana tambaya masallacin da suwaye. Sallah ba za abu da za a yi, amma kana tambaya da suwaye. To shi ne Ubangiji to kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Wanda ya jagorance shi a gina masallaci shine Abu Amir Ar-Rahib. Sai manzo Allah ya canza mar suna, ya sa mar suna Abu Amir Al-Fasik. Shi ne gina masallaci, a gina masallacin. Yace zan yi tafiya a gina masallacin, ni kuma zan je, ni na yi alƙawari zan dawo zan yaƙi manzon Allah. Dan yayi musu da annabi. Abu Amir Al-Fasik yayi ta musu da manzon Allah. Yana magana da manzon Allah, ya ce manzon Allah, wani addini ka zo da shi? Yace addinin kakana Annabi Ibrahim. Yace a'a, ba da addinin kakanka Annabi Ibrahim ba, ka canza addini. Wai Abu Amir ne ke cewa manzon Allah ya canza addini. Yadda dai kaga waɗannan suke cewa wai sufaye wai sun ɓata addini, ko ba suke faɗa ba? Wai sufi ne ɓata addini jama'a. Wanda yanzu muka karanta sufaye sama da shekara 1000 suna cikin Ahlus Sunna. To ashe gajejjiyar magana ce ita ma. Abu Amir ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, ai da ka zo ka samu addinin Annabi Ibrahim ka canza addini. Wai annabi ne ya canza addini? Eh, wai annabi ne ya canza addini, inji Abu Amir. Yadda annabi Fir'auna ya ga Annabi Musa ko, inni akhafu an yubaddila dinakum wa an yuzhira fil ardi fasad. Eh, Fir'auna ya ga mutanen sa wai ina jin tsoro ko ya kalli da Annabi Musa zai kawo barna ba zai canza addini. To shi ma Abu Amir abin da ya ga manzon Allah kenan. Shi yasa mu ma waɗannan wahabiyawa wai suke cewa wai su baye wai yan bidiya ne sun canza addini. Ah, to in canza addini muka yi, to yaushe aka fara addini da aka samu wahabiya a Najeriya? Tun da kafin wahabiya da sufanci ake yi. Ba wanda ya sai girka kakanninsa biyu ɗan izala, babu, babu a Najeriya kam. Duk Najeriya ba wanda ya sai ƙirga iyayensa guda biyu, babansa da kakansa. In an je an yi nisa ne a je na uku, babu, don lokacin babu ita. Nawa aka yi ta? Ba 1974 ba ne ko 79 ko 78, 79 aka yi ta. To saboda haka wannan gajejjen abu ne suka gina wannan masallaci. To da manzo Allah ya je ya dawo, sai Ubangiji ya ce to wannan masallacin na mutanen banza ne, kar a je, la taqum fihi abadan, ko da yawa masallacin kar ka ya Rasulullahi. Manzo Allah ya umurni aka je aka rusa masallacin, aka mai da shi wajen zuwa bola. Masallacin waɗannan can mutane ne. To wannan mun ba da samfur ne don mu gane masu kiran kansu Ahlus Sunnan nan kam wai da gaske Ahlus Sunnan ne ko dai ƙarfin mu suka fi da baki. To ga Ibn Taymiyya, Allah saka masa da alheri. Eh, yau kam mun dawo da littafin da muka karanta rana, gashi nan, As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul. Ibn Taymiyya ya zo yayi maganganu da yawa akan waɗannan mutane jama'a tasa. Ya kawo maganar Kawarijawa. Da farko ya kawo wannan hadisin da na karanta yanzu, ba sai na maimaita ba. Ya ja shi yake cewa wannan mutane masu sifan Kawarijawa, yake cewa ga su. Da ya karanta ya karanta, sai ya ƙara wani abu, shine dan ƙarin ma na kawo. Kuma ƙarin da ya kawo, dan Allah mu duba mu gani su waye masu wannan sifa a ciki. Sai yake cewa yamruquna min ad-dini kama yamruqu samu min ar-ramiya, yaqtuluna ahla al-islami wa yad'una ahla al-awsani. Wahabiyawa, Kawarijawa, in ji Ibn Taymiyya ba ya ƙara a wannan ruwayar, ya ce sifar su yaqtuluna ahla al-islami, duk inda musulmi yake suna yakansa, duk inda musulmi yake suna yakansa. Da Allah, wa suke yakan musulmi? Wahabiyawa. To ga hadisi kuma Ibn Taymiyya ne ya kawo, yaqtuluna ahla al-islam, suna yakan ma'abota musulunci.
Sannan wa yad'una ahlal awsani, suna barin masu bautan gunki. Su ba su da bautan gunki, su kawai neman su ina sufi, ba ruwan su da wani, kawai sufi suke nema. To wannan gashi Ibnu Taymiyya ne ya kawo, suna yaƙan musulmi, suna barin masu bautan gunki. La in adraktuhum la aqtulannahum qatla adin. Ana wannan ruwaya, idan na haɗu da su zan musu irin kisan da Allah ya yi wa Adawa, amma Adu fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. To wannan Ibnu Taymiyya ne ya faɗi sifar su a wannan littafi. Ibnu Taymiyya ya ƙara a gaba yake cewa, da ya kawo hadisi na biyu wanda na kawo, sai yake cewa yamruquna min ad-dini kama yamruqu samu min ar-ramiyati, fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum. Manzo Allah ce duk inda kuka same su ku yaƙe su, inji manzon Allah. Ibnu Taymiyya ne ya kawo, duk inda aka same su a yaƙe su, inji baban su Ibnu Taymiyya, kuma a cikin littafin su ya sake cewa fa inna fi qatlihim ajran, duk wanda ya kashe ba wahabi ne, makiyin manzon Allah. Amma ba muna cewa kashe ba ne, wai annabi ne yake faɗa, muna maimaita abin da manzon Allah ne faɗa. Duk wanda ya kashe, inji manzon Allah, ya ce fa inna fi qatlihim ajran, kashe waɗannan kawarijawa akwai lada, liman qatalahum yawmal qiyamati, ga duk wanda ya kashe su ranar alqiyama. Wannan Ibnu Taymiyya ne ya kawo. Kaga da za a ɗauki wannan karatu a tabbatar da abin da Ibnu Taymiyya yake magana, da ba wani kawariji da zai sake magana, tunda lahira za ta aika su kawai. Wannan kenan. Bayan Ibnu Taymiyya ya kawo wannan, a gaba wanda za mu rufe da shi a littafinsa a wannan littafi, sai yake cewa waɗannan mutane masu wannan sifa, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wani rabo cikin rabon da annabi yake bayarwa, bayan yayi rabo ya gama, sai yake kawo wannan hadisi cewa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama rabo, ya ba waɗanda zai bawa. To sai maganganu suka yi ta yawo, ai waɗanda annabi ya bawa nan da mu ya kamata a bawa. To da manzo Allah ya ji wannan labari, sai ya aika wa duk mutanen Madina su zo, Ansaru kenan. Bayan sun zo sun taru, falamma ijtaba'u ja'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da suka taru sai manzo Allah ya zo, faqala, sai ma hadisu balagani anku, wani labari ne ya iso muku kuma daga wajen ku? Sai suke cewa ya Rasulullahi, manyan mutanen Madina suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba waɗansu mutane ne wanda ya kamata a lura da su suka yi magana ba, ƙanana ne a cikin suka yi magana ya Rasulullahi. Sai bayan sun gama ba manzo Allah uzuri, wa amma unasun minna hadisatun a hasinatu asnanu, mutane ne waɗanda suke da ƙananan shekaru a cikin mu, ba wai manya ba da suka irin waɗannan maganganu da suka yi. Faqalu, sai suka ce yaghfirullahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yu'ti quraishan wa yatrukuna. Suke cewa Allah ƙara wa manzon Allah jin kai. A cikin wanda suka yi magana ma kenan, cikin ladabi suka yi magana, suke cewa manzon Allah ya ba wa Qurayshawa, ma'ana waɗanda suka dawo suka yi hijira suka biyo manzo Allah zuwa Madina. Dama akwai waɗanda suka yi hijira saboda abin duniya, wanda mun karanta a cikin hadisin nan arba'un hadisi ko cewa fa man kana hijratuhu li dunya yusibuha. To akwai wanda dama hijirar dan duniya aka zo. To sai a cikin su suka yi magana, sai suke cewa manzo Allah bai ba mu ba mutanen Madina, sai ba waɗansu daga cikin Qurayshawa, mu bai ba mu ba. Alhali ta kuma mu wasu yuhuna taqdur min jima'ihim, alhali da aka je wannan yaƙi ta kuma mu suna ɗigan jini saboda yaƙin da muka yi. To bayan sun gama gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce to bari in ga muku wani abu. Ibn Taymiyyah ne ka wannan, yake cewa fa inni uqdi rijalan hadisi adin bi kufri. Manzo Allah ya ce waɗanda kuke ganin na ba wa kyaututtukan nan, na ba su ne saboda sababbin zuwa ne cikin musulunci, akwai wani abu a cikin zukatansu. An fahimci wannan? Yace ata'allafuhu, ina musu ne saboda in rarrashi zukatansu. Sai manzo Allah ya tambayi mutanen Madina, afala taradawna an yazhaba an-nasu bil amwali, yanzu ku ba za ku zabi waɗansu mutane su tafi da abun duniya ba, wa tarji'una ila rihalikum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ku kuma ku dawo da manzon Allah. Su a ba su abun duniya su karɓa su ji daɗi, ku kuma Allah ya ba ku annabi ku dawo da annabi. Me kuka zaba, duniya ko manzon Allah? Suka ce wallahi ya rasulullahi mun zabi kai, mun zaɓe kai manzon Allah. Bai manzon Allah ya ce to na rarrashe su ne na ba su duniya, dan duniya ce ta kawo su wajena, ku kuma ni din kuka zo wa, da haka ku dawo da ni su koma da duniya. Wannan sifar waɗanda suka yarda ne. Wannan kawai in muka ɗauka a ƙabiyar da ta faru a Kano kawai, yadda Wahabiyawa suka yi ca don kare wanda ya taɓa mutuncin manzan Allah, ka san duniya ce a gabansu, da duniya ce a gabansu. Wallahi in ba duniya ba ne za su zaɓi manzan Allah akan Lawal Tirayo, wallahi. Amma kaf kusan dukkansu sun goyi bayan abun da yawa manzon Allah. Ko juma'a da ta wuce muna ganin shugaban Izala na Kaduna, Balala, Abdullahi Bala Lau ko? Eh, Abdullahi Bala Lau, shugaban kamfanin Izala na ɓangaren Kaduna, yana cewa abunda Lawal Triumph ya faɗa ra'ayinsu kenan, ko bai faɗa ba? Ya ce ra'ayinsu kenan.
Akan wannan da aka kama shi, to an dinga kama ahlus sunna kenan, za a wahala kuwa. Ba haka faɗa ba? Wai mutum ya taɓa mutuncin manzon Allah, wai amma su fito suna cewa abun da ya faɗa ra'ayinsu ne, wanda dama ba mamaki, amma da kunya fito ana faɗa, amma ana suna ƙara haskawa duniya matsayinsu ne. To ga irin halin su nan, su dama duniya ce a gaban su, in dai ba duniya ba. Muna gani fa gashi a zahiri abin da ke faruwa. Duk abin da kaga suna faɗa da shi, wallahi suna faɗa da abin da babu duniya a cikin sa ne. Amma yadda akwai duniya a ciki ba sa faɗa. Nawa suke zuwa? Ko abun hannu mutum yake da shi, idan namu ne, ɗan ɗariƙa ne, in yana da kuɗi suna zuwa, suna zuwa. Yanzu bari ba da ƙaramin misali. Buwa kan ɗan izala ne? Mai buwa Abdulsamad ɗan izala ne? Ɗan ɗariƙa ne, batun jane ne, ɗan Isa Karabu ne, Shek Khalifa Isa Karabu, Allah ta da masa rawa. Amma wa ne mace taimako? Wa yake zuwa neman taimako ga masu? Saboda kuɗaɗen sa musulmi kuɗi ne, in ya so shirin kafiri ne. Ya magana kenan. Duk arzikinka kowane iri ne, in dai za su samu, to kuɗinka musulman kuɗi ne. Muminai ma sun wuce musulunci ba, muminan kuɗi ne. Idan kaji suna zage-zage, suna cin mutunci, wallahi kuɗi ne bai gindaya ba. Wanda suka saba zagi mutanen da suka samu duniya ba su rage ba ne. Yanzu ina Kabiru, kana jin duniya Kabiru ne? To ya riga ya roku, dama ne ma yake kuma an samu. To wannan sifar su ɗaya, waɗannan munafukan sifar su ɗaya da Wahabiyawa, ba su da bambanci. Kuma Ibn Taymiyya ne ya kawo wannan littafi kuma da muke da shi, insha Allah za mu ta ci gaba da aiki da shi in Allah ya yarda, dan mu gaya musu sako daga wurin malaman su. Abu na kusan ƙarshe saboda lokaci, mun yi magana, insha Allah mun samu lokaci za mu magana kan tawassuli da manzon Allah ko. To wannan littafi da muke gani, Alwabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib, na Ibn al-Qayyim ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, littafin sa ne. Sunan littafin Alwabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. Abunda ya kawo zan haska guda biyu ne kawai, sauran kuma za mu haɗu a gaba insha Allah. Sun ce tawassuli da Annabi Muhammadu ba daidai ba ne, bai halatta a yi ba. Sannan saboda samun wuri, dama daga raina ƙarami ake komawa babba, har an samu suna iya buɗan baki su ce ka nemi taimakon Annabi ba kafirci ne. Suna faɗa ko ba sa faɗa? To lallai kafirai za su yi yawa yau. Ibn Qayyim ma ya shigo layi, amma highlight ne kawai, dan wannan littafin aikin da ke cikin sa ba kaɗan ba ne. Ga abin da Ibn Qayyim ya kawo a shafi na 141 a wannan littafi, ya ce al-faslu sani wal khamsuna, fasali na 52, fi rajuli, akan mutumin da idza qaddarat rijluhu, idan kafansa ta kame. Wato kana zaune lokaci zaka ji kafanka ta riƙe, ta ki miƙewa, ko ta yi ko haka, ko kuma ya zamanto ta kame ta kasa miƙewa, ko ka tsuguna ta nade. Sai Ibnul Qayyim yake cewa to ga abun da ya kawo wanda aka yi, ba wai za a yi ba ma, an ma yi abun an gama, kawai sai kafa ta miƙe. Yake cewa anil Haisami ibn Hanashi qala kunna inda Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma faqaddarat rijluhu, faqala lahu uzkur ahabba an-nas ilayka, فذكر محمدا صلى الله عليه وسلم فكأنما نشد من إقال. An ji wannan hadisin Ibn Qayyim ne ya kawo, yake cewa an karbo ne daga Haisam ibn Hanash, yake cewa mun kasance a wajen Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, yace fa qaddarat rijluhu, sai kafansa ta kame ta makale. Fa qala lahu rajulun, wani mutum a inda ake zaune ya ga kafar ta miƙewa. Ana mutum na karatun da kyau jama'a. Kafar sai ta miƙewa, yayyayya wai kafar ta miƙewa, kafar tana da dai yadda ka san yanzu idan abun ya faru za a ce to jama'a sai medical center, ba shine kololo ba Gombe kam. Da kafan ta kame sai aka ce masa ka san me za ka yi? Wannan Ibnu Qayyim ya kawo. Sai aka ce uzkur ahabban nas ilayka, ka kira wanda ka fi so a cikin mutane gaba ɗaya. Eh, ka kira wanda ka fi so a cikin mutane. Fa zakara Muhammadan, kawai sai ce ya Muhammadu. Yace yana faɗa fa ka annama na shaɗa min iqali, kamar an kama kafar an ware ta. Wannan Ibnu Qayyim ne kawo, ba wasu nan Allah ya kira ba. Sun ce tawassuli da manzo Allah kafirci ne. Yau ga Ibnu Qayyim ya kawo wani kafansa ta makale, aka ce kira sunan wanda ka fi so, bai kira Allah ba, bai karanta ayan Alqur'ani ba, bai yi tasbihi ba, sai ce ya Muhammadu. Yana cewa ya Muhammadu kafan ta ware, kuma a cikin littafin su Alwabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. Da Allah wanda ya ce a kira sunan manzon Allah, a nemi taimakon manzon Allah kafirci ne, ina zai sa Ibnu Qayyim? Yau da za a canza Ibnu Qayyim wajen zama.
Ibn Qayyim ya kawo. An ji ɗaya? Na biyu, wanda shine na ƙarshe, shi ma cikin littafin al-faslu sabi'u was salasuna, fasali na 37, fi dabbati idan falatat wa ma yuzkaru inda zalika. Idan mutum ya je jeji sai dabbarsa ta ƙwace, sai ta ɓata, to ga abun da zaka faɗa, sai Allah ya dawo ma da dabbarka. Shi ma Ibn Qayyim da yake ba da labari, sai ya ce kuma gashi hadisi ne daga manzon Allah, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce: idan falatat dabbatu ahadikum bi ardi fulatin falyunadi ya ibadallahi ibisu fa inna lillahi azza wa jalla hadiran sayahbisuhu. Idan wani abun ka yi mata, ko dabba ko kayan ka yi mata, manzo Allah ya ce to ga abun da zaka faɗa. Kuma Ibn Qayyim ne kawo hadisin. Da Allah, mu dai duk mun karanta littafin, ba mu ga inda ya sharhi ba, ya ce da'ifi ne. Yace idan abun ka yi mata, abun da zaka ce, kuma abun ya mata, ka cire tsammani, bi ardi fulati, to kai kira, ba Allah zaka kira ba, ya ibadallah, ya bayin Allah, kai kadai ba jeji, ba ya Allahu ba, ya ibadallah, ya ku bayin Allah. Yau wanda baka gani ba sai ka tawassuli da su. Eh, ba an ce ai tawassuli da manzo Allah arafa ba? To yau annabi ne yake karantarwa, kuma malami ka ne ya tabbatar. Don da wani littafin ne sai a ce a littafin bai inganta ba. To yau ne mun barka da aiki. Alwabil sayyib min al-kalim at-tayyib. Sai manzo Allah ya ce ka ce ya ibadallah, ya ku bayin Allah, baka ganin kowa ba. Yanzu kai wannan in ba don annabi ne faɗa ba, ba sai a ce ka haukace ba? A jeji kawai kana ya bayin Allah, ya bayin Allah, to da kake? To annabi ne yake magana, kuma Ibn Qayyim ne yake faɗa a wannan littafi. Kawai ka ce to ya ibadallah, to bari ka ji kuma. Idan ka ce ya ibadallah, nan ma sai ku ce, sai ka ce ibisu, ku tsare mu abun da ya bata. Waye mai tsarewa? To yau ga sako daga Annabi Muhammad, ya ce fa inna lillahi azza wa jalla, Allah yana da waɗansu hadiran bayinsa halartattu wanda kai baka gani, sai ya habisu, za su tsare ba abu, in ji Ibn Qayyim. To wannan ma mun haska ne da abin da ke ciki, shi ma ya ishe mu aiki. Daga yau ba za mu sake ba da hujja da Jawahirul Ma'ani ba, ba za mu ba da hujja da littafin Shehu Ibrahim ba, ba za mu ba da hujja da littafin Sufaye ba, da nasu za mu ta ba da misali. An ji biyu ko? To bari mu ƙara na uku. Wannan littafi sunansa Hazal Habibu ko Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya muhibbu. Wannan littafi littafin Sheikh Abubakar Aljazairi, wanda ya kai matsayin malami ne a cikin masallacin manzon Allah, wanda ya rasu a ɗan shekarun bayan kusa. To a cikin littafin ya ce annabi ya san gaibu, babu yayi annabi ya san gaibu. Eh, in ka ce cewa annabi ya san gaibu kafirci ne, to yau za ka ƙara kafirci. Ga sunan, mu je cikin littafin na shafi na 416, ya ce sidqu ikhbarihi bil gaibi sallallahu alaihi wa sallam, gaskiyar labarun da annabi ya bayar na gaibu. Babu yayi, ba zai ba ba babu ne, gashi nan, gashi nan, sidqu ikhbarihi bil gaibi, ya ce sallallahu alaihi wa sallam, gaskiyar labarun da annabi ya bayar bil gaibi, na gaibi, sai ya ce sallallahu alaihi wa sallam. Ko ba littafin ba ne, littafin su ne. Ga shafin nan 416, wannan shi ma littafin su ne. In mun ce annabi ya san gaibu, sai annabi ya san gaibu ba. To ba mu kadai muke faɗa ba, duk da na ga wani malami kwanan nan cikin malaman su ya ce lalle annabi ya san gaibu. Eh, ina tsammanin an ga bidiyon ko? Eh, shi ma lokacin magana akan sa yana zuwa, amma ba yanzu za mu yi ba. Ga littafin nan, littafin su ne na Sheikh Abubakar Aljazairi, wanda babban malami ne a cikin su a Saudiya, kuma a kwanan nan yana. Saboda haka ba za mu ɗauko gaibu ko ɗaya ba a ciki. Iya kawai dai mun faɗa ya yarda annabi ya san gaibu, har ya yi babi, yana nan a rubuce kuma a littafi, kuma kawai ka kasuwa akwai littafi. Saboda haka wannan kaɗan ne mun haska, kuma insha Allah za mu ci gaba da wato haska abubuwa na abin da ya shafi su waɗannan mutane, don a gane cewa ba wai da mu suke faɗa ba, wala da musulunci suke faɗa. Abin da za mu rufe na ƙarshe saboda lokaci ya ja, a sifan kawarijawa, sifan waɗannan mutane. Na farko, at-takfir bil ma'asiya, yawan takafurta mutane, sifan su ne. An ji ɗaya da Allah waye masu kafurta mutane? Mu ba mu iya wallahi. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, zagi ma Shehu ya ramu zagi, la tashtumu abadan, la tadribu abadan, fa in duribtum fasabru innakum subir. Mu Shehu Ibrahim cewa ko zagi kar mu, balle ka buɗi baki ka ce wani kafiri, ko mu gaji kafurta mutane ba. Da Allah su waye ne aka san kafurta mutane har ka ji an zo wa ana cewa ba mu kai rasan sifar su waye? To wannan sifar kawarijawa na farko kenan. Na biyu, al-ghalazatu fi dini wa tashdidi, wato tsanantawa Da kausasawa cikin lamarin addini, motsi kaɗan tsanantawa. Akan zagi sai akan gemu sai ce ma kafiri, ko ba haka suke ba? Akan dangane wanda sai mutum ya ce ma kafiri. Akan aswaki haka kawai ku zo ba ku yi sallah, ana tada iqama kaga wani ya ciro aswaki ko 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 ko, ba gaske ba ne? Tsabar neman magana. To akan aswaki sai ce ma dan iska in baka yi sa'a ba. Su masu wannan halin, in ba tsananta cikin addini ba, wane ne yake iya kallon malaminsa ya ce malaminsa dan bid'a? Yanzu Buhari a ƙasar yana da malamin da ya wuce maka dariƙa? Babu. Amma ya kalle shi ya ce maka dan bid'a saboda tsabar bushewar ido. Wasu ya gano sunna ko sai irin sunna jama'a mu sani ba. Eh, akwai dama sunnonin kala kala ne. Ɗaya ke, biyu kenan. Na uku, su'ul fahmi lin nusus shar'iyya. Suna yi wato nassin alqur'ani da nassin hadisi suna bar mummunan fahimta. Kullum idan an ja aya sai su fassara ta ba yadda ake so ba, in an ja hadisi sai su fassara ba yadda ake so ba. Da Allah, yanzu rigimar da muke yi a Kano da wannan matsiyaci Lawal Triumph, da Allah ba akan ba ta fassara ba ne? To wannan haka kawarijawa suke. In sun zo aya sai ba Allah na sama, Allah yana da hannu, Allah yana dariya, Allah yana saukowa, Allah yana bakin ciki, Allah yana dariya, Allah yana tsumewa. Wannan su faɗi kenan. Kuma da Qur'ani Allah ya gaya mana cewa shi alqur'ani huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Idan kaji ana musu a cikin fasarar alqur'ani, da wahabiyawa ake musu. Yanzu maganar Allah yana sama, kafin zuwan Ibnu Taymiyya ba a magana akai, da an karanta ake wucewa kawai saboda ayatu sifat ne. Amma Ibnu Taymiyya da ya zo ce a har ma yana faɗa ran da ya fara magana yake cewa istiwa'ul lahi alal arshi ka istiwa'i haza. Yace daidaituwan Allah kan al'arshi kamar yadda na daidaita kan kujerar nan ne. Ibnu Taymiyya ya fara wannan magana. To shine su'ul fahmi lin nusus shar'iyya. Sannan na huɗu, istihlalu jima'il muslimina, halatta jinin musulmi. Ba suna masu kashe mutane wahabiyawa ne. Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi, wanda ya kafa wahabiyanci, lokacin da ya kama Saudiya, da shi da Muhammad bin Saud. Dama ita shi Muhammad bin Saud ba dan Makka ba ne, shi Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi ba dan Makka ba ne. Sai Muhammad ibn Abdul Wahhab ya je ya gayyato Muhammad ibn Saud: "Ni malami ne, kai sarki ne." Shi sarki ne dama. "Ka zo mu samu mu karɓi Makka da yaƙi, ka bani dama a matsayina na malami in yi malanta, kai kuma kai sarauta." Suka zo suka karɓi Makka da ƙarfi. Da suka karɓi Makka, duk wani jinin manzon Allah yanka shi aka riƙe. Jinin manzon Allah aka rinka yankawa, da jinin sharifai aka yi bayan wahabiya a Saudiya. Shi yasa ake ce mata Saudiya, ai sunan mutum ne. Da Allah, Makkan da Allah ya mata suna, Madinan da Annabi ya mata suna, amma sai da aka canza suna aka ce mata Saudiya, Mamlakatul Arabiyyatus Saudiya. Dan ma nuna ma an yaƙi musulunci, Mamlakatul Arabiyya aka ce, ko daular Larabawa, abun nan mallakar Larabawa, ba mallakar musulunci ba. Maganar yare yake kawai. Shi yasa su ba su damu da kowa ba sai ga wahabi. To su da ma zubar da jinin musulmi ba wani abu ba ne a wurin su. Shine istihlalu jima'il muslimina, zubar da jinin musulmi. Shi yasa kake gani yanzu duk inda kaga an sa bom, wahabiyawa ne. Mu ai mu shaida ne yanzu ko a Najeriya akwai ba ne a ƙasar nan a shekarun baya kan ba an yi wani bala'i a nan arewa maso gabar ba, mai suna wai sunansu Ahlus Sunnati wal Da'awati wal Jihad. Kaga Ahlus Sunnati suka kira kansu Ahlus Sunnati lid da'awa, menene? Lid da'awati wal jihad. Da Allah ba su sa bom ba? Ma da Qur'ani nawa aka kashe? Nawa aka kashe? Ba adadi. Su waye suka yi aikin? Wahabiyawa ne. To yana daga cikin sifofinsu istilalu dima'il muslimina. To saboda haka wannan kaɗan muka haska. Abu na ƙarshe, magana abun da ya faru a Kano, muna ƙara yi wa Allah godiya. Mun dai ga abun da ya faru zaman da aka yi jiya. Zama ne wanda duk wanda ya kalli zaman dole ne zaka samu wani tashwishi da kuma samun ɗan ruhu a ciki kaɗan, amma dai mun san an yi nasara da albarkar manzan Allah, saboda abubuwa ne wanda akwai tasirin makiya a cikin lamarin, amma ba gata ake yi mar ba, domin faɗa ne da Allah. An zauna ba a yi zama irin wanda ake da buƙatar a yi ba, amma dai nasarar da aka yi ita ce an sa shi ya kafa, ma'ana an sa shi ya kare kansa akan maganganun da ya kasa. Duk abin da ya faɗa ɗin ya kasa. Ya kasa annabi yana da kwarkwata, uzu billahi. An ce kawo, babu hujja. Ka ce manzo Allah ya haife shi da kwalli, baka yadda ba, ai an haihuwar kaza ma kaza, ba hujja. An ce an haifi manzo Allah da shayi, an ce ya kawo dalili, ba hujja. Daga ƙarshe dai ya sauko yana cewa yana neman gafarar mutane, sannan kuma Shi ɗalibi ne, duk abun da aka gani ba daidai ba, duk wanda ya san shi ya san shi, in an kira shi ya gyara zai yi gyara. Da Allah ya yi nasara ko ba ya nasara ba? Da cewa ke ba wanda zai cire hula, yau har wanda ya cire, saboda ya fahimci ba zai iya ba. To ba wannan ne ba wani abu ba. Alhamdulillah, ko haka aka yi nasara da albarkar manzon Allah. Abin da kawai muke jawo hankali ita gwamnatin Kano da kuma sauran ƴan uwa masoya Annabi Muhammadu, lamarin manzon Allah ba siyasa. In za a yi da gaske, a yi da gaske. Wallahi ko an rabu da shi an sa siyasa a ciki, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Wallahi Allah ba zai bari ba. Ko iya abin da ya faru da Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi, wallahi ya isa ishara. Da ya ci mutuncin manzon Allah, tun daga lokacin Allah ya janye mar tallafi. Ko ba ka kai ba? Tun daga ranar kaga bayan yayi abu ya je prison. Na biyu yayi gudun hijira, har ma da ya dawo ana ce masa, ana cewa mana ya gudu, sai ta to ai gudun hijira sunna ne, annabi ma yayi. Ko ba kai fada ba? Aka yi wannan, ya zo ya kamu da rashin lafiya, aka tafi waje, aka je aka dawo. Ƙarshe ko tafsiri bai iya yi ba, ya dawo face mask yake sawa, baya iya cirewa. Daga ƙarshe haka ya rinka fama, ya rinka fama har ya mutu. An yaka ko ba yi ba? Wannan bai isa wa'azi ba? To wannan lillahi tara, wallahi ko an ƙyale shi, wallahi ya tafi. Allah ba zai bari ba. Ba a taba Annabi Muhammadu Allah ya bari. Saboda haka ku je aka ku ga abin da Allah zai yi. Allah da manzon Allah, ba a taba taba annabi Allah ya bari ba ko da wasa. Da haka duk abin da aka yi manzon Allah sai dai mu ji zafi, amma wallahi Allah ya fi mu jin zafi, don Allah ya fi mu kishi manzon Allah. Da haka muna kira ga gwamnatin Kano, duk abin da za a yi dai a ɗauki mataki a kansa, kuma a tabbata an bar hukunci daidai da abin da ya aikata, saboda na gaba ma su gani kuma su kiyaye. Sannan abu na ƙarshe, kalaman da ya yi, nasarar da muka yi shine ya ƙara kunyata shugabanninsa na Izala. Ya ce yana neman abubuwa, su kuma suna cewa ya yi daidai. Eh, haka ne, wanda ya shafa abubuwa ya yi daidai ba ko su kuma sun ce ya yi daidai. To yanzu sai mu je su yi ta faɗa. Shi ma na Bauchin ai ya faru, su Balalau da su waye da suka taso, ba sun zo suka roƙi Kauran Bauchi ya sassauta mar ba? Daga ƙarshe da ana cewa shi ba wanda ya taimake shi, shi ba ruwansa da kowa, ko ba ya ba? Aka yi baran baran da ba Qur'ani ya ga mana: istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu wa ra'u azaba wa taqatta bihim al-asbab. Dole na yi baran baran ai. Wa qala alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru ana sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum. Wannan tun a duniya ake. To yanzu dai rigima ta barke tsakanin makiya manzan Allah. Shi yanzu ya yarda ya yi kuskure har ya tuba, su kuma sun ce ra'ayinsu kenan, suna kan magan za a je a yi ta famar rigimar cikin gida. Allah kaɗai ya ishe su. Shi ne ma'ana ba a taɓa annabi Allah ya bari. Yanzu wata wuta ce Allah ya kunno musu a cikin su, kuma za ka ga yadda wutar za ta tashi da albarkar manzan Allah. Saboda haka Allah ƙara mana annabi Muhammad, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zama lafiya. Sai a haƙuri, mu cinye lokaci, za mu tsaya nan insha Allah, sai kuma a haɗuwar mu na gaba, dan muna tunani in dai za a yi din, insha Allah za ku ji sanarwa, tun da zamani ne na social media. Insha Allah za a ji sanarwa wanda ko da kwana ɗaya ne ya rage, mun san sako zai isa kuma za a halarta in Allah ya yarda. Allah ya mana jagora, Allah ƙara mana sayyid annabi Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhafiz Sheikh Modibo Sheikh Adamu Chilo, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da irin wannan shayarwa naku, kuma kamar da aka sani muna cikin wani zamani wanda mutane aka ba su hujja da littattafai na shehinai sai su kushe ko su hau zagi. To yau da an dafa su da ruwan jikinsu ne ko menene ake cewa, Allah ya saka da alkhairi. Muna cikin malam gabatarwa, an samu halittuwan wajen Rasulullah suna tare da mu a wannan wuri. Sannan kafin mu bawa Malam Ahmad insha Allah saboda taliki a gurguje, akwai gayyata maulidi wanda Sarki Sibiyan wa Shababi fi Tafizul Qur'an Bolari take gayyata ranar Lahadi ɗin nan 19 ga watan 10 kenan, ƙarfe 4 zuwa wayewan gari a Bolari, layin Waziri, kusa da gidan Alhaji Nura Malam. Na fata da ba mai zuwa. Abin da yake na gaba kuma kusan na ƙarshe shine zamu bawa shi Imam Ahmad Modibo Isa ya yi taliki akan wannan maganganu shi ne mintuna, daga nan kuma minti 5 na, daga nan kuma insha Allah ta'ala sai mu bayar a yi mana addu'o'i insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka ta Talata a wannan zawiya ta babanmu wani musulmai, Allah ya jaddada masa rahama. Yan uwa, dukkan matakan gaisuwa ina miƙa su, kuma ina gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana wanda muka zo mu muka ji wannan karatu na ɗan uwanmu Shine Hafiz Modibo Sheikh Adamu Ciro, Allah ya jaddada masa rahama, ya gabatar mana da wannan karatu a wannan zawiya. Ya gaya mana wani abu daga cikin wato su wane ne Ahlus Sunna. Waɗannan mutane da suke ware kansu suke cewa su ne Ahlus Sunna, ga nan waɗanda kamar yadda ya faɗa ɗazu, mutane da yawa in an ce Ahlus Sunna kawai yan Izala. To ba haka abun yake ba. Tun da kaga tun zamanin manzon Allah, manzon Allah ma ba a bar shi ba, Annabi Muhammadu ma ba a bar shi ba. Rabo zai zo shi yayi, kamar hadisan da ya ɗauko ya kawo mana. In ka duba yana bin hadisan, yana faɗa, yana faɗa, sai kuma bai bayyana mana sunan wanda ya zo wurin manzon Allah. Kamar yadda ya gaya mana sifofinsa yadda yake a hadisi, gashi nan mai kwarmin idanu, sannan kuma gashi nan kasul lihiyati, mai dogon gemu, sannan kuma gashi nan ga'irul ainaini, mai kwarmin idanu, sannan kuma ya karɓuna alqur'ana la yujawiru hanajirahum, suna karanta Qur'ani baya wuce makokoron ko. Kuma za ka ga mutum gashi nan yana nan a musulmi fa, amma an jima sai ya fita a cikin musulunci. Sai kaga waɗanda ba musulmai ba yana yabon su, musulmai kuma sai a zo ana kafurta su, a ce wai za a kira a zo a haɗu a yaƙi waɗannan, su ba musulmai ba ne. Kuma ga nan mutane suna la ilaha illallah, mutane suna istighfari, suna salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana cewa su ba musulmai ba ne. Amma kuma inda su suka bata, ayan Qur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa wala tuzakku anfusakum, amma su kuma suna kaskantar da kansu, su ware kansu ce su ne kaza. Yasa mu duk inda zaka ji, yan uwa, ba za ka ji mutum ya zo ya ce mu ne kaza ba, mu ne kaza. Yanzu gashi kullum dukkan kowane batijjani in dai gari ya waye zai istighfari, zai yi salati, zai yi hailala, ma'ana zai lazumin safe, lazumin yamma, zai yi wazifa, kuma zai yi zikirin juma'a. Kullum yana wannan. Amma kana jiji da kai kan abun da kake shi din ma kana yi kana ga bai ishe ka ba. Amma abun mamaki, wai sai kaga mutum wai shi yana ji da abun da yake. Kuma ma ni abun da yake damuna, wai sai ka ji mutum ba zai tawassuli da manzon Allah ba, amma wai yana tawassuli da kyawawan ayyukansa. Don Allah, wani aiki kai ne ka san ya karɓa neman to me kana tawassuli da shi? Ƴan uwa, ga annabin rahama wanda baya laifi, aka ce fa in yayi ma an yafe masa, wanda zai yi ma an yafe ko. To amma ne a hakan fa bai tsaya da ayyukan da yake yi ba. Wata rana na Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama magana akan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haƙura ya daina ya rage nafilfili da yake yi, ga nan har sawayensa sun gana kumbura, ga kaza ga kaza. Yace haba wance, shin afala akuna abdan shakura, ni ba zan zanto bawa mai gode wa Allah ba? Annabi Muhammadu fa, kuma shi da baya laifi na kullum yana istighfari sau 70, wani kauli ya ce yana istighfari sau 100. Don Allah, kai kuma Ahlus Sunna nawa kake? Akwai wani wanda ya ce ai mu muna salatul fati, salatul fati ba shi ba ne salatin da manzo Allah ya ce ai salatin Ibrahimiya. Nace zaka rantse da Allah, yanzu na san ka kai shekara 40, zaka rantse ka taba salatin Ibrahimiya 1000? Mu salatin Ibrahimiyan naka ba mun fika janta, kuma ga salatul fati muna janta. Mu ba mu san adadin abun da muke yi ba, amma yanzu zaka rantse kai ka taba yin 1000? Ya shiru. Wallahi ba za su iya ba, ba za su iya ba. Kuma yanzu duk yadda mutum, kamar yadda shi ya fi sai faɗa, mutum sai an zo an shiga cikin sallah zai zo shi ya tsaya ya buga maka sumuni guda biyu, amma da za a bar shi ba wurin karanta, ba wurin sallan ba, wallahi ba za ka ga yana abun ba. To duk abun da mutum za ka yi ya zanto me ma kana lillahi dama wata sala, wa ma kana li ghairi llahi inqata wa fasala. Duk abu inda na Allah da Annabi ne, to wannan abun zai dore. Ka gani yanzu mu yau ɗin nan duk wanda kaga ya ce maka ba zai dariƙa, wallahi ba dariƙa ne ba kyau ba, aikin dariƙa ne yake da wahala. Yanzu ga nan wasu mai kyara su musulunta, a ce kullum ya kai sallah, to tunanin ya yi sallan nan, ko kuma wata su kutum a cikin wata 12 a ware a ce kullum za ka wuni baka ci ba baka sha ba, ai wannan ma zai sa mutum bare musulunta ba, ko ba haka ba? Kuma ga nan fuqaha'u suna gaya mana, in ka duba aka ce tsakanin sallan farilla da nafilfili, daga wayewan gari zuwa faduwar rana, ana so mai a cikin yini da kwana mutum ya samu raka'a 50. Yanzu Ahlus Sunna suna yi ko da yan bidiya ne suke yi? Mu dai mun san shehunan mu suna cika 50 ɗin nan, kuma bi suke yi ɗaya bayan ɗaya ana yi. Idan wannan aka zo ma ba a samu aka tashi aka yi shi ba, sai kaga mutum ne ya biya shi. Muna biya nafila, ana biyan ta yadda ake biyan sallah. To amma yanzu akwai wasu sabi ma da suka zo su wai idan sallah ta wuce ba a biya. To wallahi matasa mu kuma muke tausayi, mu kam dai wai kuma duka su ne, ba wasu ba ne. A ce maka mutum ya kwanta da matarsa, ya tashi da janaba, ya zo ya shiga ya ja sallah, duk ana yin shi. Wannan su ne Ahlus Sunna? Wallahi dan uwa, mu kiyaye, mu kiyaye. In kai da kanka in kaga Ahlus Sunna, ka san waye Ahlus Sunna. Kai da kanka in ka san dan bidiya, da ka gan shi ka san dan bidiya.
Tun da kaga da sifofin da aka sifanta ɗin nan, da a ce ba manzon Allah ba ne sifanta, da an jima da kafir da wanda ya faɗi hadisan da shi halifa ya jawo mana nan. Waɗannan hadisan kuma ga sunan a rubuce, kuma ingantattun hadisai ne. Shi yasa ya yi mana magana akan ɗan Abdulwahab. Shi wannan ɗan Abdulwahab ɗin nan, raƙumi fa ya fita da raƙumi, sannan akwai lokacin da ya fita da doki ya je shi a Madinan nan. Jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka fara yanka su, ana yanka su har ya bar Madina, kuma haka aka cire, ake yanke kayukan, ana huda kayukan yadda kaga zurin ƴaƴan carbin nan, haka aka yi da jikokin manzon Allah. Kuma an yi akan jikokin Annabi su ƙare ne, wanda suka rage, wanda ba a samu aka wannan su suna yara ƙanana, irin su Hasan al-Musanna da Hasan al-Siddiq. Wannan zai cikin kakannin Shehu Tijjanin nan, su ne waɗanda aka samu aka fita da su, su ne fa wanda suka rage. Amma haka aka yi ta layya da jikokin manzon Allah. Ƴan uwa, yanzu ba haka ake yi ba? Ka duba shehunan mu, ba su ake yi ba? Ka ga je ana yanka su, ana wannan, wanda mutum ɗaya ne in a ce duk littattafan duniya za a shafe su, wallahi dan uwa sai ya dawo da littattafan. Dalilin me? Dukkan littattafan sun riga suna nan a ciki. Kamar yadda kullum Maulana Shehu Ɗahiru yake faɗi, ya ce shi karatu ba wai a takarda yake ba, al-ilmu fi suduri rijali, ilimi a ƙirjin mazaje yake, da takarda da ba takarda za a yi karatu. Lalle ƴan uwa, Allah ya saka wa halifa da alkhairi, ya mana magana a cikin wato waɗannan ahlus sunna da kuma waɗannan suwaye ne yan bidi'a, kuma mun ji. Sannan an gaya mana shi irin wannan wanda suke yabo ɗan Abdulwahab, irin barnan da ya a cikin doron ƙasa. Wallahi da za mu tsaya yanzu har gari ya waye, magana cikin ba zai ƙare ba. Sai dai Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya karɓa mana abin da muka yi, Allah kuma ya yafe mana zunubanmu a farin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi, Allah ya saka alkhairi. Sai abin da yake na ƙarshe, insha Allah za mu saurari addu'a daga bakin mahaifi ko kuma shehi mu, jagoran jama'a jago, insha Allah ta'ala, Sheka Isa Barboki.
An gama. Eh, addu'a ne.
Fatiha da salatu Fatiha.
Amin.
إياك نعبد وإياك نستعين. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.